To, da farko ya sunanka?
Sunana Babangida Muhammad Osimako.
To, ga mu yau a wurin aikinku, ko shin wani irin aiki kuke yi?
Ayyuka dai muna yi dai daban-daban. Ana gyaran dish, ana haɗa DSTV, ana haɗa su free to air, su CCTV camera.
So akwai kuma irin gyare-gyare da ke yi idan wasu daga cikin abubuwa samu matsala ko rikicewa na na'ura?
Eh, wannan muna yi. In yanzu ka matsala ka zo ka same mu, muna iya yi ma lokacin da kake buƙata. Wannan dole da mu muka haɗa, mu muka san kuma yanda za a gyara shi. Don ka je ka kira wani mai gyaran rediyo bai ma decoder ba. In ka je ka kira mai welder bai zai ma gyara ma. Wannan dole ne sai mu ɗin dai.
Ku ne masu tacewa a wannan kasancewar abubuwa ne wanda ne kamar na'ura ne a haka ake kawo su, amma kuma ka ce kuna haɗawa. Ta yaya?
Yanda dai muke haɗawa, wannan ilimi ne muke samu wannan ta intanet, wanda mu ma muna ƙara karatu ta intanet. Wanda yanzu in har ka dole ne za ka je intanet, wani abun sabo wanda ka sani da ya riga ya wuce, dai ka sake samun wani kuma sabo ne za ka sake updating kai ma karaka. Don nan ne za ka samu kai ma za ka san wani frequency ne akwai sabo, wani frequency ne a'a tsoho, yaya wannan gefe ke, ya wancan gefe yake. Haka dai za ana ɗan samun ci gaba a kullum kullum. Yanda kuma muke ɗan samu muke haɗa wannan abubuwan, muna samun irin DSTV, wayannan duk muna ƙoƙarin haɗawa. Free to air muna haɗawa, wannan duk muna ƙoƙari dai.
Yanzu muka ce za mu ɗauka ɗaya bayan ɗaya, kamar free to air nan, ya kuke ku haɗa shi?
Eh, free to air ɗin nan abu guda ɗaya ne. Ɗaya,
A yaya yake zuwa muku sannan ku ku haɗa?
Yana zuwa a pieces.
Na'am.
In ya zo a pieces, mu kuma za mu Eh, a rarrabe.
a rarrabe.
Kuma za mu zauna ne mu haɗa shi yanda ya dace a haɗa. Mu samu in mun haɗa shi yanda ya dace a haɗa, mu sa ƙafansa a sama. Ƙafan ɗin ne za ka tabbatar da ya zauna yanda ya dace. Shine farko. In ka haɗa ma, in baka zaunar da ƙafan ya ce ba, da ka yini ka kwana baka haɗa aiki ɗaya ba ma. Amma in har iya haɗa ƙafa ɗaya haka, yana tsayawa mai kyau. To in baka iya haɗa ƙafa ba, baka iya aikin ba kenan. Dole ne ka koya haɗa ƙafa.
Yadda za a haɗa.
Yanda za ka sa ƙafa ya tsaya mai kyau. Wanda za a ɗaura dish a kai. Shine babba. To in har ka haɗa wannan dish ɗin, nan ne za ka samu signal yanda kake so, ka samu ƙarfin signal mai kyau. Amma in baka sa ƙafa mai kyau ba, bayan da za a yi ka samu signal mai ƙarfi.
Dish ɗin nan kam menene ya ƙunsa misali?
Dish dai ba wani abu bane, wani haske ne yake saukowa sararin duniya daga space. Ya sauko kan mutane. Duk inda hasken nan ya tsaya a duniya, daidai kenan yanda za a samu tashoshin.
Na'am.
Yanzu kamar a ɗauki Arabsat. Arabsat ɗin nan, inda yake haskawa, mu a nan Najeriya kaɗan ne muke samu. Bai da ƙarfi kamar na gefensu.
Gefensu.
Gefensu za su samu da ƙarfi. Gashi nan kamar yanda za ka kama Gotel ne. Kana ganin shi da haske da komai. To haka su suna kama shi da sauƙi. Amma mu kuma a nan, kafin mu kama shi, yanzu sai ka kama irin ka kama Nilesat gashi nan, ka kama su MBC, amma Saudi sai maka wahalan kawowa.
Zai ke
Domin yana da nisa.
Na'am.
Frequency ɗin yana da nisa sosai. Kafin ka kamo har ka kama yayi ƙarfi, sai ka ɗan haɗa zufa.
Yanzu kamar ina so in yi amfani da shi a gidana, me da me ne za a buƙata kafin nan ya haɗu ta yadda zan ke kallo kai tsaye?
Eh to, Wannan ya danganci abun da kake son gani ne. Eh, wannan dole sai mun tambaye ka me kake so gani.
Ok, kafin a san irin abubuwa da za a taho da su.
Yawwa, in har yanzu ka zo ka ce mana kana so ka kalli Arewa 24 ne da Sunna TV da Tauraruwa, Africa TV 3, to wannan mun san dish guda ɗaya in ka ɗauka, ka ɗauki dish guda ɗaya, decoder guda ɗaya, ka ɗauki cable da F connector. In ka je da decoder ɗin ka je ka haɗa, za ka samu wa'annan duka. In har kuma kana so ka ƙara akan yanzu wannan, Akan wannan dish ɗin, in kana so ka ƙara, Za ka iya ƙara LNB da Scala da Dicet, za ka iya samun Saudi kuma a kai.
Akan wa'innan tashoshin. Na'am.
Su Saudi Sunna, Saudi Peace TV, duk za ka iya samu. Sa'annan a gefen akan dish ɗin kuma za ka iya kama gefen Ghana kuma. Duka dai daro ɗaya, Faranti ɗaya.
A plate ɗaya.
Za ka iya ka kama gefe uku kenan.
Na'am.
To gefe ukun nan ka gani zai kalli tashoshi bare kasa 100 da wani abu ba. Kaga in har muka tambaya, in har kana son ƙari ne, sai mu ce ma fa ga abun da za ka iya ka ƙara, ga ƙarin tashoshin da za ka samu. If you are interested, kana so, kana buƙata, za ka iya ka ƙara.
Na'am.
In kuma ka ce mana haka ma ya ma, sai mu barka.
Kamar shi decoder kam, menene tasirin shi? Wance rawa yake takawa a wannan fage?
Eh, kamar decoder kuma yanzu haka, decoder ɗin yana nan kala kala ne. Akwai ƙarami, akwai higher definition, akwai kuma ordinary decoder ƙanana na da ɗin nan. Wanda wayannan higher definition suna iya kawo ma abun da na da ba zai iya kawo ma ba. Higher definition na yana iya kawo tashoshi masu kyau, masu haske, mai hoto mai kyau, kamar yadda kake gani yanzu. Wannan higher definition ne. Ka gan ga yanda yake kawo picture quality, kuma zai kawo ma.
Na'am.
To wancan ɗin ma zai yi.
Gashi rangadadau.
Wancan ma zai yi, amma wannan zai fi sa.
Na'am.
Ka gane? Wancan zai yi, amma wannan zai fi sa. Amma akwai inda kuma wancan ba zai yi ba, wannan kuma zai yi. Decoder suna nan dai kashi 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 kashi. Decoder akwai na 5,000, akwai na 6,000, 7, 8, 9, 10, 12, 15, 20, 45, 40, 38, duka akwai. Sai inda kake so ne.
Amma idan babu shi.
Kamar yanzu na 45, shi in yanzu ka zo ka saya, in kana so za ka iya amfani da intanet kawai. Ba ruwanka da daro, za a saukar ma da tashoshin, komai a sama a ciki. In ka zo ka sa ma kai, Shikenan zai ɗauka ya fara aiki.
Shikenan zai ɗauka. Na'am.
Ba ruwanka da ka sa daro sai ka yi searching waye waye, babu.
Wato yana taka rawar gani mai yawa.
Shi Decoder ɗin ba,
Wanda kusan idan babu shi ba za ka kalla abubuwan da yake kan plate ɗin ba.
sosai ma. Haka ne. Haka ne.
To kasancewar aikin naku aiki ne wanda yake cike da hikima da fasaha, kuma a baya na ji kamar ka ce kuna samun ƙarin ilimi ta intanet da sauransu. Yanzu idan ina so in samu ilimi haka akan wannan aiki naku, ni ma intanet ɗin zan biɗa koko?
Eh, wannan kafin ka ma fara shiga intanet, wannan sai ka zo ka koyi haɗawa. Dole sai ka nemi mai gida, wanda shi mai gida shi zai fara ɗaura ka kan hanya, yaya za ka yi ka ɗaura dish, yaya za ka gane wannan gefen kaza, wannan gefe kaza, wannan gefe kaza, har ka koyi iya shiga silin, kana iya miƙo waya, kana iya a baka waya ka san inda za ka kai shi, a baka wannan ka yi yannan. Sai ka koyi ainihin abubuwan da ga su a fili, za ka iya ka yi su kafin ka fara, kai ma ka fara tunani har ka shiga intanet.
Cin gashin Na'am.
Don kafin ma ka shiga intanet dole sai an baka, akwai abubuwan da dole ne sai an koya ma.
Ake buƙata. Na'am.
In an koya ma za ka je ka, sannan ka fara buƙatan intanet. Wanda kai in iliminka ya kai inda za ka iya haɗa gefe ɗaya, biyu, uku, ka san ya za ka yi ka samo frequency, ta ina ake samun frequency wannan, ta ina ake samun frequency wannan, dole sai a wajen mai gidanka. Amma in ba haka ba, ba yanda za ka yi ka koya. Kawai ka shiga wajen intanet ka ce za ka koya, ba zai yi ba.
So kamar idan ina so in shiga wannan harka, zan ɗauki tsawon wani lokaci kafin a ce na zama na fahimci waɗannan lamura?
Wannan yanda kai ne, kaifin iliminka ne kawai.
Amma a ƙiyasce.
Eh to, A ƙiyasce kam gaskiya sai yanda iliminka ne, ba a iya ba adadi.
To amma kana ga zai kai shekara 1?
In har kana da niyya, don abun da dewa yara suke ƙoƙari, in har ka ɗauki yaro ka ce za ka masa, shi ba wai aikin ne yake ƙoƙarin ya iya ba, Yana ƙoƙarin ya samu abun da ne zai samu kawai.
Yake ƙoƙarin ya iya ba. Na'am.
Ba wai maganan aiki ba, yawanci kenan. Amma in har yaro ya yi niyya zai koyi aiki, Ya sa aikin yana so ya koya, za ka ga ya iya aiki, za ka gan abun yana shiga ƙwaƙwalwan shi ba wani matsala.
Ya sa aiki jiki. Ba tangarɗa. So kamar wasu abubuwa ke amfani da su wato a matsayin kayan aiki?
Eh to, muna amfani da su spanner, su guduma, ƙusa, concrete nail, spanner daga namba 6, 5 har 22.
Duk akwai amfaninsu.
Duk akwai amfaninsu. Akwai kuma su tracker, su F connectors, duk muna amfani da su.
Na'am. So kamar wannan harka taku ka kai tsawon wani lokaci a cikinta?
Gaskiya zai kai shekara 10.
Shekara 10. So akwai wani aiki da kake ne ko kuma itan ce kawai ka dogara da ita?
A'a, ba ita kaɗai na dogara a kai ba. Akwai haɗa AC.
Na'am.
Wannan ma ina ƙoƙari a kanta. Akwai kuma haɗa CCTV camera. Wannan ma ana ƙoƙari ana yi. Wannan daga nan har ko ina ma muna iya zuwa. Akwai wayanda ba su iya aikin ba suna shiga aikin su ce sun iya, su je su ɓata ma mutane. Shiyasa yanzu muke ƙoƙari muyi ƙungiya na wannan satellite installer. Irin wayannan su suke ɓata mana aikin. In yanzu ka je ka ce aiki 3,000, wani zai ce maka 1,000. Shi yana ƙoƙari ya koya ne. To aikin ma bai iya ba, amma kuma sai ya kwaɓa an ƙira, sai a zo an ƙira ka kai ka iya, sai a zo a'a ana cewa wancan ma 1,000 ya ce a bayar. Kuma aikin da za ka yi ya fi 1,000. Sai a zo a ce maka wancan ma ya zo ya yi 1,000 aka ba shi.
Sosai.
To zai iya yi ko loki ne hakan nan ya ci loki ya yi, amma in ta lalace kuma ba zai iya gyarawa ba.
Na'am. To baya kamar ka ambaci maganan haɗa AC, shi kuma ya kuke yi ku haɗa shi?
Haɗa AC ba wani aiki ne, shi kuma haɗa AC wannan in an ba mu, in yanzu AC ka tana ka sayi AC za kana so a haɗa maka shi, to in ka kira mu nan duk za mu haɗa ma. Akwai dai yanda muke haɗa su dai ba inda ba a yi. Akwai split, akwai window, duk wanda ka buƙata a haɗa ma ne.
Akwai kuma CCTV camera da ka ambata.
Eh.
Shi ma duk kuna yi?
Duk muna yi wannan CCTV camera wanda kana kwance a cikin falonka kana kallon me yake gudana a waje, a wajen gidanka. Don a'a ko a shago in har kan ko da ba ka nan ko a kan wayanka za ka kalla me yake faruwa a gidanka.
Yana ɗauka.
Yana ɗauka ka za ka kalla me ke faruwa.
So amma abu ne wanda nake ga kamar na'ura ne wanda ake kawo shi daga waje. Shi ma kenan.
Wannan oda muke yi.
Ok.
In har kana so a'a mai kai huɗu, mai kai shida, mai kai takwas, mai kai 16, duka dai duk wanda kake so.
Shi ma idan ana kawo shi ne kenan a pieces.
A pieces ake kawowa.
Wato a warwagaje.
In muka siye shi a pieces, kamar yanzu gashi nan kana gani ai ga cameras ɗin nan. In har ka ga abun da muke yi a nan duka ana kallo.
Ana kallo.
Kuma yana recording. Sai muyi recording kamar na sati.
Duk za a iya kallo.
Eh, in muka yi recording kamar na sati ana recording, sai mu zo in ba wani abun da ya faru. Don ana sa shi don ko akwai abun da zai faru wanda ko na wani abu wanda bai dace ba, in har ya faru za a iya ɗauko wannan ya dawo maka kamar evidence. To yanzu ko ɓarawo ne ya shiga gidanka, in har kana so ko takun takalmansa kake so, za mu sama kana ji.
Za ka gani. To kamar a baya ka ambaci akwai waɗanda suke zama kamar ɓata gari a cikin lamarin aiki naku.
Wani kira za ka yi gare su?
Eh, kiran da zan yi dai a gare su shine su nemi inda za su yi ko wajen waye su, duk wani mai irin aikin su je su koya. Ba wai su je suna ɓatawa ba, su koya. In sun iya, ba wanda yanzu, ba wanda za ka je ka ce za ka koyi aikin ɗin ya ce ma ya ma mugunta ya ƙi ya koya ma. Zai koya ma. Abu guda ɗaya ne, don domin in har kana nan kai ma za ka na rage mishi wayansu ayyukan akan ya yi shi kaɗai.
Za ka taya shi.
Kaga kana ɗan taya shi ɗaya biyu, ɗaya biyu. To gumma ka zo kana taya shi akan ya zauna yana yi shi kaɗai.
Sosai.
Don ba wanda za ka je yau ka ce za ka koya ya ce maka babu, bai da bara ka koya ba. Amma in har ya fahimci kai fa ba wai koyan aikin ya ka zo yi ba, to ba zai tolerating ɗinka ba. Don domin kullum in ya je ran shi zai ringa ɓaci ne, zai ringa samun matsala da kai, don ba ma ba aikin ka zo koya ba, kai buƙatan kanka ne kawai ya kai ka. Don ka samu kuɗi ne kawai shine, in ka samu kuma shikenan. Wani kuma zai zo ne kawai don ya ɓata lokaci akan ya zauna, gwamma ya fita. Kuma shi aims nashi ba wannan ba ne, aims nashi wani ayyukan ne, wani aiki ne yake buƙata, ba don wannan, ba don ya koya ba.
Na'am.
Amma su ɗin masu ɓata aikin, shawaran da nake bayarwa shine su nemi Masu gida wanda za su koyi aiki.
masu gida.
Ba wanda za ka je wajensa ka ce ka zo za ka koyi aiki ya ƙi.
So amma kamar a cikin ire-iren waɗannan yara da kuma ma sauran matasanmu suna da fahimtar kamar ku masu gidan ku ne ba kwa sake musu ragamar ayyuka da sauransu, kuma wasun kuma sukan iya ƙin koya musu sai sun biya kuɗi ko kuma wani abu mai kama da haka. Me za ka ce?
Eh, akwai wa'annan kuma. Akwai wayansun da ba sa so su koya ma wani. Sai ya biya kuɗi kafin ya koya maka. Sai ka biya shi kafin ya koya maka. To irin wayannan kuma duk mutumin da fa ka taimake shi, to kai ma Allah zai taimake sa. Allah zai taimake ka. To duk mutumin da ya ka bashi sanadiyan hanyar cin abinci, to kai ma Ubangiji zai ƙara buɗa ma hanyar da za ka ci abinci. Kar ka yi tunani yau don ka iya aikin satellite, ka ce kawai a satellite ka iya ka tsaya ba. Babu. Ka yi a ranka insha Allahu kai ma ba wai za ka tsufa yau, bara a ce yanzu har in tsufa ina aikin satellite ba. Babu. Satellite ɗin nan a ce dai ka yi shekara 40 kana yi, kana 40 nan sai dai ka tura yara. Su za su je su yi ma aiki kawai su kawo ma kuɗi.
Sosai. Wato nan ne za ka ci moriyar yaran.
kai kana shago, Kai kana shago, in ka ɗibi yaran nan ka tafi da su, suka je suka yi aiki, suka ƙare, kana ba su, ku tura wannan haka, ku yi wannan haka, shikenan. Nan kai kuma hutu ya zo maka. Amma yanzu haka akwai har manyanmu wanda yanzu za ka ga ya girma ya tsufa yana hawa matakala.
sai ya fita Ya nemo.
Amma yana hawa matakala, yana hawa shiga silin.
Sosai.
Ya kamata ya wuce wannan level ɗin.
Sai dai ya sa a yi.
Sai dai ya sa a yi. To amma don irin wannan baƙin ciki da suke yi ma ƙanana, sai ka ga still su har yanzu suna hawa sama. To kaga bai yi ba. Ya kamata su ɗan canja. Ya kamata komai ana samun canji. In har kana yi kana ƙaruwa, kai ma kana ɗan sakewa. Sannan kuma in har kana sakewa ɗin, kai kuma ka ringa sanin na ƙasa da kai kuma ya ringa sanin eh kana yi masa. Don wani ko da za ka ringa yi masa zai nuna ma ba ka yi masa ba.
To wani kira za ka yi ga al'umma ko kuma in ce mai sauraron ka kai tsaye a yanzu, ganin cewa wannan shiri ya shafi al'umma ne gaba ɗaya ko kuma matasa zan ce ma musamman, saboda irin hikimomi da suke ciki da fasaha kuma shirin ma gaba ɗaya?
na fasaha ce. Kaga kuma irin bayani da ka shimfiɗa.
Gaskiya akwai abun da nake so in ce a nan.
Na'am.
Matasa ya kamata kar mu dogara wai ga gwamnati. Gwamnati za ta ba mu aiki, a'a, gwamnati ba ta biya salary, wannan duk ba shi ba ne. Kai ma ka nemi abun da za ka yi tukunna. Kowa, ko yau, ko irin mutum ne, kafin ya tashi ya sanda ya fara da rarrafe. To ka fara ko da da aikin hannu. Yau Ubangiji, na gama makaranta 2013, yau 2019. Certificate na ban miƙa ta ga kowane wani ma'aikata ba, tana zaune. Amma aikin hannuna nake ci da yarana da mata, ina biyan haya, ina biyan wuta, ina biyan duk wannan. Rufin asiri ne na Ubangiji. Matasa ya kamata mu tashi, mu zage, mu nemi na kanmu, kuma mu tsaya a neman. Kar ka ce wai sai ka yi kuɗi, babu. Ka nemi rufin asiri tukunna. In ka samu rufin asiri, sa'annan za ka gan abun suna ƙaruwa a hankali a hankali, kana ƙaruwa a hankali a hankali. Yanzu tun ina nan ban da mata, ina yi, ina yi da shi, na yi aure, ina yi, ina yi, ina da yara, na sa su a makaranta. Ina hoping kuma in sha Allahu kafin shekara mai zuwa ina da shago nawa.
Gaskiya.
Wanda ni ina zaune, wayanda nake ƙoƙari da su, su kuwa suna yin aiki. Haka dai nake hoping in sha Allahu.
To, daga ƙarshe kuma wace kira za ka yi ga ita gwamnati kanta?
Gaskiya gwamnati, abu guda ɗaya ne nake gani gwamnati za ta yi. Gwamnati kuma ta taimakawa irin masu sana'an hannu, ta taimaka musu da irin abubuwan da za ta iya. Don ba komai da komai da gwamnati ne za ta iya ma ba. Akwai iya abubuwan da gwamnati za ta iya. Akwai abun da kuma ba za ta iya ba. Yau in kana, don kai kana nan, ka iya aikin hannu, in ka iya aikin hannu, ya kamata a ce gwamnati, in har kana nan da wa'yansu a ƙasanka, to wa'yannan mutanen in har sun iya aiki, ya kamata gwamnati ta tallafa ma, ta ce ma ga wannan, kai kuma ka sallami yaranka da shi, kai kuma wannan za ka ɗauke su, za ka saya musu su spanner, su tiraka, su, a'a, kayan aiki dai kawai.
To, saura abu ɗaya ne. Daga ƙarshe kuma wani kira za ka yi ga ita hukumar wannan gidan rediyo ta Binkola, musamman wannan shiri na Dandalin Fasaha, ko kuma fatan alkhairi?
Gaskiya wannan hanya ne wanda aka fitar wanda gaskiya zai ƙari mutane da al'umma gabaki ɗaya. Wannan Dandalin Fasaha ɗin nan yana nuna wa mutane su tashi su nemi abun yi. Don gaskiya a hakan a yanzu yanda ni na buɗe wannan ya kamata ya taimaka ma wannan, a'a, wannan ga yanda zai yi ya je ya nemi aiki, wannan haka ni ma wataƙila akwai wani aikin da nake so wanda na gani ina so kamar in koya. To ta nan gidan rediyo na Binkola, nan ni ma zan samu, inda na ji, nan ni ma zan iya yanzu in ce, tun daga mai welda ya yi magana yanda za a yi a samu aikin welda, to ni ma bari in je filin mai weldan nan don in samu ƙarin ilimi na welda. Don ba ka tsaya kai sana'a ɗaya kawai kake da shi ba, babu. In Allah ya yi ka namiji, ka tashi kawai ka nema kowane iri.
Sosai, musamman
sai har Allah ya datar da kai da yanda inda za ka har kai arziki ma.
Musamman za ka ga wasu Allah ya azurta su da wani fasaha amma ba su san ya za su sarrafa ta ba.
Sarrafa ta ba, haka ne. Gaskiya na ji daɗin wannan gidan rediyo, na gidan rediyon kuma Allah ya ƙara bunƙasa ta, ya ƙara mata albarka, ya
Amin, muna godiya matuƙa sosai. Da fatan nan gaba idan muka nemi gudumawarka za ka ba mu a cikin wannan rediyo.
A kowane lokaci kuka zo, ƙofa a buɗe.
Madalla.
Ku sa masa wannan LMB da wannan.
To, da farko ya sunanka?
Sunana Babangida Muhammad Osimako.
To, ga mu yau a wurin aikinku. Ko shin wani irin aiki kuke yi?
Ayyuka dai muna yi dai daban-daban. Ana gyaran dish, ana haɗa DSTV, ana haɗa su free to air, su CCTV camera.
So akwai kuma irin gyare-gyare da ke yi idan wasu daga cikin abubuwa samu matsala ko rikicewa na na'ura?
Eh, wannan muna yi. In yanzu ka matsala ka zo ka same mu, muna iya yi ma lokacin da kake buƙata. Wannan dole da mu muka haɗa, mu muka san kuma yanda za a gyara shi. Don ka je ka kira wani mai gyaran rediyo bai ma dish decoder ba. In ka je ka kira mai welder bai zai ma gyara ma. Wannan dole ne sai ku ɗin dai.
Ku ne masu tacewa a wannan. Kasancewar abubuwa ne wanda ne kamar na'ura ne a haka ake kawo su, amma kuma ka ce kuna haɗawa. Ta yaya?
Yanda dai muke haɗawa, wannan ilimi ne muke samu wannan ta intanet, wanda mu ma muna ƙara karatu ta intanet. Wanda yanzu in har ka dole ne za ka je intanet, wani abun sabo wanda ka sani da ya riga ya wuce, dai ka sake samun wani kuma sabo. Ne za ka sake updating kai ma karanta, don nan ne za ka samu kai ma za ka san wani frequency ne akwai sabo, wani frequency ne a'a tsoho, yaya wannan gefe ke, ya wancan gefe yake. Haka dai za ana ɗan samun ci gaba a kullum kullum. Yanda kuma muke ɗan samu muke haɗa wannan abubuwan, muna samun irin DSTV, wayannan duk muna ƙoƙarin haɗawa. Free to air muna haɗawa, wannan duk muna ƙoƙari dai.
Yanzu muka ce za mu ɗauka ɗaya bayan ɗaya, kaman free to air nan, ya kuke ku haɗa shi?
Free to air ɗin nan abu guda ɗaya ne. Ɗaya,
A yaya yake zuwa muku sannan ku ku haɗa?
Yana zuwa a pieces.
Na'am.
In ya zo a pieces, mu kuma za mu Eh, a rarrabe.
a rarrabe.
Kuma za mu zauna ne mu haɗa shi yanda ya dace a haɗa. Mu samu, in mun haɗa shi yanda ya dace a haɗa, mu sa ƙafansa a sama. Ƙafan ɗin ne za ka tabbatar da ya zauna yanda ya dace. Shine farko. In ka haɗa ma, in baka zaunar da ƙafan ya dace ba, da ka yini ka kwana baka haɗa aiki ɗaya ba ma. Amma in har iya haɗa ƙafa ɗaya haka, yana tsayawa mai kyau. To in baka iya haɗa ƙafa ba, baka iya aikin ba kenan. Dole ne ka koya haɗa ƙafa.
Yadda za a haɗa.
Yanda za ka sa ƙafa ya tsaya mai kyau, wanda za a ɗaura dish a kai. Shine babba. To in har ka haɗa wannan dish ɗin, nan ne za ka samu signal yanda kake so, ka samu ƙarfin signal mai kyau. Amma in baka sa ƙafa mai kyau ba, bayan da za a yi ka samu signal mai ƙarfi.
Dish ɗin nan kam menene ya ƙunsa misali?
Dish dai ba wani abu bane, wani haske ne yake saukowa sararin duniya daga space. Ya sauko kan mutane. Duk inda hasken nan ya tsaya a duniya, daidai kenan yanda za a samu tashoshin.
Na'am.
Yanzu kaman a ɗauki Arabsat. Arabsat ɗin nan, inda yake haskawa, mu a nan Najeriya kaɗan ne muke samu. Bai da ƙarfi kamar na gefensu.
Gefensu.
Gefensu za su samu da ƙarfi. Gashi nan kamar yanda za ka kama Gotel ne. Kana ganin shi da haske da komai. To haka su suna kama shi da sauƙi. Amma mu kuma a nan, kafin mu kama shi, yanzu sai ka kama irin ka kama Nilesat gashi nan, ka kama su MBC, amma Saudi sai maka wahalan kawowa.
Zai ke
Domin yana da nisa.
Na'am.
Frequency ɗin yana da nisa sosai. Kafin ka kamo har ka kama yayi ƙarfi, sai ka ɗan haɗa zufa.
Yanzu kamar ina so in yi amfani da shi a gidana, me da me ne za a buƙata kafin nan ya haɗu ta yadda zan ke kallo kai tsaye?
Wannan ya danganci abun da kake son gani ne. Wannan dole sai mun tambaye ka me kake so gani.
Ok, kafin a san irin abubuwa da za a taho da su.
Yawwa, in har yanzu ka zo ka ce mana kana so ka kalli Arewa 24 ne da Sunna TV da Tauraruwa, Africa TV 3, to wannan mun san dish guda ɗaya in ka ɗauka, ka ɗauki dish guda ɗaya, decoder guda ɗaya, ka ɗauki cable da F connector, in ka je Da decoder ɗin ka je ka haɗa, za ka samu wa'annan duka. In har kuma kana so ka ƙara akan yanzu wannan Akan wannan dish ɗin, in kana so ka ƙara, za ka iya ƙara LNB da Scala da Dice.
akan wa'innan tashoshin.